Kada ka zama mai cutar da mutane. Kada ka kuskura ka zama mai cutar da mutane. Babu mafi sharri a rayuwa irin mutumin da ya rayu yana cutar da mutane, domin zai wayi gari ko me ya je da shi lahira na aikin alheri zai tashi a tutar babu. Manzo Allah ya gaya mana a hadisin Muslim, kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce wanda bai da sisi. Yace a'a, wannan matalauci kenan. Matsiyaci wanda zai zo lahira ga azumi, ga sallah, ga komai na aikin alheri, komai yayi cif, amma wa ya'ti wa qad shatama haza, ya zo da zunubin zagin wancan, wa qazafa haza, yayi wancan sharri, wa akala mala haza, ya ci kuɗin wancan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wancan, fa yuta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi. Haka yana ji yana gani za a rinka ɗebe ladansa ana biyan bashin mutanen da ya cuta. Wancan ya cuce shi cutar magana, wancan ya cuce shi cutar kuɗi, wancan ya cuce shi cutar sharri. Manzo Allah ya ce fa in faniyat hasanatuhu, da haka da haka sai ladansa ya ƙare tas ana biyan mutane. In ladan ya ƙare, ukhiza min sayyi'ati hadha wa min sayyi'ati hadha fa turihat alayhi thumma turiha fin nar. Sai a koma ana ɗebo zunuban mutane ana ɗora masa. Yayi sallah ta shekara 5 ko 10 ko 20, duk ta tafi a zagin mutane da yayi a zaman majalisa, a sharri, a ƙage, a ƙazafi. Yayi aikin haji na shekara 10, amma duk ya ƙare a ya cuci mutane, ya ci kuɗin wancan, ya zalunci wancan, yayi wancan damfara. Manzo Allah ce da haka ladansa zai ƙare. To kuma in ladan ya ƙare kuma ba a gama biya masa haƙƙin mutane ba da ke kansa, kuma ba za su yafe ba. To sai a koma ana ɗauko zunubansu ana ɗora masa. Sai a ɗauko zunubin wane na shekara kaza sai a zo a ɗora mai, shi bai ji ba bai gani ba, bai aikata zunubin ba, amma saboda ya shiga haƙƙinsa, shi kuma Allah baya zalunci, wala yazlimu rabbuka ahada. Manzo Allah ce da haka da haka duk zunuban mutane za su dawo kansa, sai a ɗauke shi a jefa shi wuta. Wannan shine ƙarshen tsiya, ƙarshen hasara da taɓewa. Allah ya tsare mu.